Abin da ya sa Dr. Dauda Lawal Dare ba irin hauragiya ake tafiyar da gwamnati ba. Idan aka waye gari akwai particular ko specific abin da ake so a yi ma al'umma na ci gaba. Wannan yana daga cikin abin da ya sa nake ra'ayi na gwamnatinsa a matsayina na ma'aikacin lafiya, wanda na bibiyi wasu wurare da dama, na ga yadda kiwon lafiya ya samu matsala, musamman asibitocinmu. Ba cikin tun kafin a ƙaddamar da budget na 2024, akwai asibitoci da wuraren kiwon lafiya da Dauda Lawal Dare ya sa a yi renovating, wasu kuma a gyara. Kaga wannan yana nuna min a matsayina na ɗan jihar Zamfara mai son ci gaban jihar Zamfara cewa lalle wannan gwamnan yana akan tsari. Mu dawo mu kalli abin da ya shafi
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Masu kallon mu, barkan mu da haka. Na san duk mai bibiyar kafafen sada zumunta na zamani, ma'ana social media, wannan huska gare shi ba bakwai huska ba ce. Sai dai kusan wasu sun yi sani ne da sunan malamin addinin Musulunci, kuma sai dai kasance yana faɗin ra'ayoyi ne musamman da shahi a gwamnatota. To kusan za a ce ya mai da hankali akan abin da shahi gwamnati mai ci a yanzu, wato gwamnatin Honorable Dr. Dauda Lawal. Da yake an ce waƙa baki mai tahi daɗi, za mu so ka fara gabatar muna da cikakken sunanka a halin yanzu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Suleiman Muhammad Bajimi. Wannan shine sunan da na fi ainihin shahara da shi a manhajar Facebook. Haka kuma a Twitter da yanzu ta koma da suna X, za ka iya samun handle ina @BajiniSuleiman. Wannan shine manhajata. Kuma ni haifaffen ɗan garin Gusau ne, kuma wanda yake ƙoƙari da goyon bayan ganin cewa an samu ingantaccen shugabanci da jagoranci mai kyau a jihar Zamfara domin ci gaba da kuma amfanuwar al'ummar wannan jiha.
A yawanci duk wanda ya san ka sani na ƙwarai zai san cewa kusan ma shekaru kusan 6 zuwa 7 ba mazauni haƙƙin Zamfara ba. To amma kuma akan ji da dama, akan ga kana yawan tsoma bakinka ga harkokin da sun ka shahi siyasa, musamman nuna goyon bayan ka ga ita wannan gwamnatin mai ci. Me ya jawo ra'ayinka tun farko na kila goyon bayan Dr. Dauda Lawal?
To, wannan magana haka take. A tsawon lokaci bana zaune a jihar Zamfara, amma nakan shigo wata 2, wata 3, akai-akai nakan shigo. Kafin bari na jihar Zamfara, na kasance mutum ne ma'abuci yawace-yawace a cikin jihar Zamfara. Kasantuwa ta ma'aikacin lafiya, na shiga wurare daban-daban domin yin allurar rigakafi da kuma sauran abubuwa na kiwon lafiya da ake ma mutanen karkara. Sannan akwai ƙungiyoyi na ɗalibai da sauran ƙungiyoyi da muka yi mu'amala, wanda wannan ya sa na san wurare daban-daban a jihar Zamfara. Na zaɓi in goyi baya na wannan gwamnatin ta Dr. Dauda Lawal Dare. Babu gwamnatin da ban goyi bayanta ba a tsari na, domin shine tsarin addinin Musulunci. Idan shugaba ya ci, to za ka goyi bayan shi, ka mashi fatan alkhairi. Ba ai wata gwamnati a jihar Zamfara ba wadda bana goyon bayanta, sai dai gwargwadon yadda gwamnati take ƙoƙarin canza rayuwar al'umma, gwargwadon yadda nake jin daɗin goya mata baya da ya mata addu'a. Ko da gwamnati ba ta akan ra'ayina, nakan yi mata fatan alheri da kuma ainihin addu'a. Amma nakan ƙi wasu tsare-tsare wanda na ga ba su taimakon talakawa. Experience da nake da shi na shiga lungu da saƙo, ganin yadda halin mutanen karkara suke ciki na kunci da rashin samuwar abubuwan da ba su kai sun taka kara sun karya ba na more rayuwa wanda suke rasawa, yana daga cikin abin da yasa kullum nake alhini da kaicon rashin samun jagorancin da zai taɓa rayuwar mutanen karkara, wanda dalilin da ya sa na gamsu Nake jin daɗi, nake yawan yaba ma wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare, shine kasantuwar zuwan shi da manufofi waɗanda za su canza rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Domin Bahaushe na cewa Juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba akan gane. Idan shugaba ya zo tun a wurin kamfen ya zo da blueprint, abinda ake cewa blueprint shine tsarin da zai gudanar da gwamnatin shi da shi. Ya zo ya kamfen a kansu, kuma bayan an ci zaɓe ya ɗora a kan wannan blueprint ɗin nashi. Wannan yana nuna maka cewa wannan shugaban visionary leader ne, bi ma'ana shugaba ne mai hangen nesa kuma wanda ke son ci gaba ga al'umma. Idan muka dubi yadda Dauda ya ce zai tafi akan manufofi guda ainihin shida, bi ma'ana six agendas: tsaro, noma, tattalin arziki, kiwon lafiya da kuma ainihin tallafi. Kowane ɓangare daga cikin waɗannan bangarora, daidai gwargwado, duk wanda yake mazauni jihar Zamfara ko yake ainihin kula da duba abubuwan da ke gudana yanzu a jihar Zamfara wata 7 na wannan ainihin gwamnatin, zai tabbatar maka da cewa an hau seti akan wannan layin. Idan muka dubi ɓangaren sha'anin tsaro, Gwamna Dauda Lawal Dare cikin manufofin shi ya tabbatar da cewa zai tabbatar da duk abin da ya rataya akan wuyan gwamnatin tarayya na haƙƙin tsaro, zai ƙoƙarin ganin ya faɗakar da gwamnatin tarayya akan ta ba da wannan haƙƙin. Kuma ya aikata haka, domin ya yi ta liaising da ainihin defense headquarter, ya yi liaising da kuma National Security Advisor na ƙasa, NSA. Ya ta ƙoƙarin ziyartar waɗannan wuraren cibiyoyin tsaro domin me? Domin a samu synergy, shine ainihin fahimtar juna da ainihin sauraron juna a kai. Sannan ya alkawalin zai samar da ainihin tallafi da kula da haƙoƙan jami'an tsaro, wanda kowa ya sani yadda yake ziyartar wurare daban-daban na cibiyar tsaro a nan jihar Zamfara, daidai gwargwado duk abin da ya shafa.
Honorable, idan kun ce malam, idan mun ka kalli da kai magana na samun haɗaka tsakanin ma'aikatar kula da, ko in ce ma'aikatar kula da harkokin tsaro ta ƙasa da kuma gwamnatin jihar Zamfara. Kusan tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da baki ne ya faɗi cewa tun da an kaɗa su a matsayin ministota bai taɓa mata ko ƙafa ya zo isko su ba kamar da sauran gwamnona ke yi, wanda kuma a wannan buɗe take, kowa ya ga cewa bai taɓa ta ƙafa ya zo ba.
To, kamar da yadda muka sani, duk wanda yake ɗan jihar Zamfara, fatan shi a yau shine a samu ingantaccen tsaro a jihar Zamfara. It doesn't matter, bi ma'ana bai dame mu ba kowane ne zai zo ya bada gudunmawa akan al'ummar jihar Zamfara su samu kwanciyar hankali, noma da kiwo ya dawo, muna iya tafiya mu je gari zuwa gari daidai gwargwado. To mu muna tare da wannan kuma muna mashi fata alkhairi. Idan muka dubi
Ana kallon cewa kusan jan kafa ta yawa, musamman idan aka kalli harkar matsalar tsaro din, domin kusan jihar Zamfara ita ce cibiyar matsalar tsaro a arewacin Najeriya baki ɗaya, kuma a Najeriya a halin yanzu. Amma sai mu ga cewa takwaransa na jihar Katsina tuni ya kaddamar da shiri ne na yaƙi da 'yan bindiga kusan watanni ba wata guda ba. Amma shi a wannan gwamnati da ke ƙoƙarin karewa, kusan a ce yanzu ma kusan a har yanzu amma musan matsayin da su 'yan sa kan suke ba, balantana a sai masu kayan aiki ko kuma motoci, duk da rana guda an karantsar da su, rana guda an ka bayyana sun ci zaɓe.
Na'am. To, kamar yadda ka kawo wannan gabar, a cikin ajandodin tsaro akwai samar da aikin 'yan sa kai ko 'yan sintiri, wanda daidai gwargwado yanzu duk wanda yake a jihar Zamfara ya kuma yana zagayawa cikin garin Gusau zai ga bakin bankuna an yi daɓunɓun, zai ga mutane da farar riga da gajeren wando bulu, wanda ke nuni akan cewa wa'annan mutane da ke undergoing training. Abin da ya kawo jinkiri a wancan lokacin shine komai yana buƙatar shawara ta ƙwararru. Ƙwararru masana aiki, masana tsaro, su suka ba da shawarwari akan cewa abubuwan nan sai an shirya an musu tsari, domin ana so a samar da tsari mai kyau na dindindin wanda ba za a je ana kuskure ba. A can baya an kaddamar, an zo an yi training, an yi fareti, amma babu abin da aka kaddamar na horar da su ko samun musu kayan aiki. Amma yanzu alhamdulillah suna nan suna karɓar horo, an zaƙuro, an tantance masu gaskiya domin kada gudun a ɗauko ɓata gari. Suna nan ana ba su horaswa, kuma horo ya yi nisa.
Ana ma sa ran ba da jimawa ba, ko yanzu ko nan gaba, a yaye su. Suna nan suna zuwa buɗe ainihin account na banki domin abubuwan da aka tanada na tallafa ma rayuwarsu da kuma ainihin ba su ainihin haƙoƙan da ya dace. To kaga wannan yana nuna maka cewa gwamnatin jihar Zamfara a wannan karo ta nuna seriousness, ta nuna cewa da gaske take akan sha'anin tsaro, kuma ta nuna cewa abin da ta yi kamfen da shi na mutane cewa za a samu zaman lafiya, to da gaske take. Kuma wayannan 'yan sa-kan da ake horaswa, idan aka zo aka yaye su, za su yi haɗin gwiwa da jami'an tsaro domin su tunkari wannan matsala ta tsaro. Kuma kowa yana ganin cewa yana sa albarka da cewa Allah ya nuna mana sun fito lafiya, kuma abin da aka yi su don manufar shi Allah ya sa a cin mishi. Wannan abu ne.
Kayan magana cewa ɗaya daga cikin tsaroran manufa, ko in ce manyan manufa wannan gwamnati guda biyar ko shida ka bayyana, akwai samar da tallafi. A wani kalar tallafi haka magana?
Eh to, tallafi a wurare da dama daban-daban. Daga cikin manufofin ainihin shi Dr. Dauda Lawal Dare akwai tallafi da ya shafi karatu ga ɗalibai, akwai subsidy da za a iya yi na scholarship ga ɗalibai, wanda ma tallafi ne. Akwai tallafin kasuwanci ga 'yan kasuwa, akwai tallafi ga marasa ƙarfi da waɗanda suke masu rauni domin ainihin tallafa ma ainihin household ɗin nasu, bi ma'ana gidajensu da suke fama da yanayin kuncin rayuwa na talauci. Wanda a yanzu haka satin nan da ya gabata akwai shirin NG Cares, duk da collaboration ne da federal government.
Malam, idan muka kalli abin da shahi tallafin karatu, kusan takwarorinsu na gwamnoni na wasu jihohi, kai har ma 'yan majalisu na tarayya, a za ka ga cewa amana a Zamfara, wanda wasu na ma cikin jam'iyyar da yake da kuma wasu 'yan adawa tai, duk za ka ga suna shiri na tallafa ma ɗalibai, wanda hawan wannan gwamnati yanzu cikin wata na 8 ake, amma har yanzu ba mu san tsarin da gwamnati ta yi ba a gwamnatin jiha na ganin cewa ta tallafa ma ɗalibai, duk da cewa akwai takwarorinsu. Idan mun ka diba misali irin gwamnan Kano, ya ma tura wasu ɗalibai a wasu ƙasashen ƙetare domin karanta wasu fannoni da babu su a jihar. Haka zalika mun ka diba a matakin jami'ar gwamnatin tarayya da ke nan a Kano din biyu ke, su ma duk ɗaliban da ke nan gwamnatin jihar ta tallafa masu. Amma ne mun ka diba in ka faɗa wani sai a ce to kusan kamar dai da ka faɗi cewa ba a jihar kake ba ko ba a cikin ta kake ba.
Eh to, duk da kamar yadda kake cewa, amma ko tare aka yi a jihar Zamfara daidai gwargwado muna sani. A gwamnati tana da faɗi, kuma hannu ɗaya baya ɗaukar jinƙa. A tunanina, idan irin Honorable Kabiru Mai Palace zai ba ɗalibai 450 scholarship, local scholarship, ina ganin wannan ƙoƙarin duk za a ta'allaka shi da gwamnatin Dauda, domin yana ɗaya daga cikin 'yan majalisun jihar Zamfara. Sannan ka bibi wasu 'yan majalisu, akwai wayanda suka yi a ɓoye, wasu kuma sun dan bayyanar. To don haka wannan yana nuna cewa ai wayannan da suka yi kamar gwamnatin ce ta yi. Sannan kakkamanta 'yan ɗalibanmu da ke a ainihin ƙasar Cyprus, an kore su daga ɗakunansu. Kaga sun dawo Najeriya? Ba su dawo Najeriya ba. Effort ɗin wane ne? Gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare ta yi ƙoƙarin settling wannan case ɗin domin kada a wulakantar da ɗalibanmu, irin hantara da suke fuskanta a nori. Kaga a wannan ma scholarship ne. Sannan issue na scholarship yana cikin budget ɗin da aka tsara na 2024, local scholarship da tallafin da za a ba ɗalibai masu yin karatu. Kuma za a yi prioritizing ainihin inganta scholarship na gida, domin muna da makarantun kamar ZAMSUT yanzu, Zamfara State University Talatan Mafara, tana daga cikin makarantun da aka ba kaso mai tsoka, aka ba kula a cikin budget. Za a ci gaba da aikin ta a permanent site. Malamai masu karantawa da lecturers za a ainihin ƙoƙarin ganin ai clearing backlog na haƙoƙansu da aka riƙe. Sannan za a inganta learning environment na makarantar. Duka wannan ai scholarship ne. Sannan in ka dubi farashin da ake biya na ɗaliban makarantar Zamfara State University, yana daga cikin ainihin school fees ko registration fee mafi karanci a Najeriya. Kaga wannan dukan hikima ce domin ƙarfafa ma 'ya'yan talakawa da ma waɗanda ba su da ƙarfi su yi karatun, domin an rage kuɗin domin a baka dama. Kuma akwai courses masu kyau waɗanda ina kira ma ga al'umma jihar Zamfara da cewa duk waɗanda suka yi JAMB su yi ƙoƙarin su cika Zamfara State University a yanzu, saboda yanayin courses masu kyau, medical courses, social sciences da sauransu da arts.
Duk courses ɗin da ake masu kyau akwai su, duk wanda zaka buƙata, kuma gashi sauƙin karatu, ga kuma kai kusa da gida. To wannan zai zama advantage ga ainihin ɗalibanmu masu niyyar zuwa jami'a.
A yawanci a 'yan Zamfara, wasu ma daga cikin waɗanda ke cikin gwamnatin taku sukan koka da cewa an hiba bakin haure dama a cikin wannan gwamnatin. Kusan ma da za a gani duk zagaye da gwamna a kullum, za a ga cewa mutane ne ba asalin 'yan jihar Zamfara ba, kuma ba kasafai akan ji amansu ba na wurin abu da shahi ci gaban al'umma ba.
To, abin da nake so mu fahimta shine, har kullum babban abin da ke da mahimmanci a gwamnati service delivery. Kana iya aikin, ka shirya ma aikin, ba wai wanda ya aikin ba. Su al'ummar jihar Zamfara abin da suke so shine su ga sauyi a rayuwarsu, ba wai waye ya kawo sauyin ba. In dai jagoran shi Dr. Dauda Lawal Dare shine in charge, shine wanda ke kula da komai, dan ya kawo wani domin ya yi gyara ya taimaka mishi, abu ne mai yawanci. Afuwan, zan faɗi wannan maganar. Da yawa 'yan siyasa mu sun lalace da son kai. Duk wanda ka ɗauko ka kawo shi kusa da kai domin ya taimaka maka a wani aiki, zaka ga kanshi yake so. Target ɗin shi shine ya za a yi azurta kanshi. Duk da ba gaba ɗaya aka taru aka zama ɗaya ba, akwai mutanen kirki, amma da yawan mu an sha gwadawa a nan jihar Zamfara, ba baki muke ba. Za a ba mutum, ka ji an ce badakala kaza, za a ba shi haƙƙin kaza ya tauye. Amma a matsayinka na wanda baka san kowa ba a jihar, an gayyato ka domin ka yi aiki a matsayin wanda aka kawo kwangila, ko a cikin gwamnati ko a wajen gwamnati ko administration ko abin da ya shafi infrastructure development, babban tunaninka ya za ka yi delivering abin da aka gayyato ka domin ka gyara sunanka. To za ka ga suna himma, suna ƙoƙarin ganin cewa an tabbatar da samun abin da aka gayyato su domin shi, maimakon cewa me su samu ainihin buƙatar kawunansu. Ni ba na ganin illa a cikin haka, domin bari buga maka misali da jihar Lagos, wadda can nake zaune. Tun a lokacin gwamnatin Tinubu za ka samu commissioners za a zo kusan 50-50 ake ko 60-50. Asalin indigenous mutane su Yarbawan suke da ainihin kashi 60, sauran kabilu suke da kashi 40. Me yasa? Saboda quality na wanda za a sa a aikin shine yafi, ba wai wa dan gidan wani ba ne ko dan gari kaza ne ko dan dole sai dan gari na, a'a. Kuma a hakan Lagos ta samu development, ta samu ci gaba da bunƙasa. Kuma har yanzu da yake maka magana, in ba dan a wani sauye-sauye na siyasa ba, za ka samu cewa a irin Lagos SSA za ka samu directors, za ka samu commissioners waɗanda ba Yarbawa ba ne ba, ba asalin 'yan jihar Lagos ba ne ba, amma business ya kawo su, ko resident ne, ko ma gayyato su aka yi a matsayin supervisors ko technical advisors ga ainihin gwamnati. To kuma wa'annan suna ƙoƙarin ganin cewa an samu ci gaban da ake so.
A kusan idan mun ka kalli a yadda al'amarin siyasa yake da kuma kai da kaka ɗauka al'amura, ba a taɓa samun gwamnatin da kila kai zaƙe mawa ba a matsayinka na ɗan jihar Zamfara ko matashi, duk da dukkanin gwamnatoci ko da za a fara su da kai aka farawa, amma daga baya sai a ka ja baya haka kuma ka ɗauko wani ka ce za a yi shi. To amma wannan ka cika nuna cewa lalle ana tare. Me bambanta ta da sauran?
Eh to, kamar yadda na faɗa dai a baya, Juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba akan gane. Sannan blueprint matters. Me blueprint? Shine tsari, kuma ka zo akan tsari. Abin da ya sa Dr. Dauda Lawal Dare ba irin hauragiya ake tafiyar da gwamnati ba. Idan aka waye gari akwai particular ko specific abin da ake so a yi ma al'umma na ci gaba. Wannan yana daga cikin abin da ya sa nake ra'ayi na gwamnatinsa. A matsayina na ma'aikacin lafiya wanda na bibiyi wasu wurare da dama, na ga yadda kiwon lafiya ya samu matsala, musamman asibitocinmu. Ba cikin tun kafin a ƙaddamar da budget na 2024, akwai asibitoci da wuraren kiwon lafiya da Dauda Lawal Dare ya sa a yi renovating, wasu kuma a gyara. Kaga wannan yana nuna min a matsayina na ɗan jihar Zamfara mai son ci gaban jihar Zamfara cewa lalle wannan gwamnan yana akan tsari. Mu dawo mu kalli abin da ya shafi urban renewal project, aikin raya birane da gyaran jiha. Tun kafin a kaddamar da budget kusan wata 7, Dauda Lawal Dare ya kaddamar da shirin gyara babban birnin jihar Zamfara, wanda yake so ya sa shi a setin tsara. Idan ka duba irin su Gombe, su Cross River da sauran jihohi da suke ƙanana kamar jihar Zamfara wanda ba su jima ba, Za ka ga cewa jihar Zamfara an banmu a tsarin infrastructural development, shine tsarin raya birane, wanda yanzu Dauda ba tare da budget ba ya shiga zartar da wannan aikin, kuma ya yi nisa. Duk wanda ya gani sai san barka. Kuma wannan yana daga cikin hanyoyi da dalilin da yasa investors, masu saka hannun jari, suke shigowa jiha, idan suka ga cewa akwai conducive environment, bi ma'ana muhalli wanda zai ba su damar gudanar da ayyukansu ko na kasuwancinsu ko na saka hannun jarinsu cikin kwanciyar hankali, ba tsangwama, ba wahala. Wannan yana daga cikin abin da ke bani motivation, yake ƙara samun shauƙin cewa yanzu jihar Zamfara ta yi irin gwamnan da dole a yi alfahari da shi, kuma abin wanda ya cancanci a goya mishi baya akan tsare-tsare da manufofin da ya zo da su. Sannan ka dubi ɓangaren abin da ya shafi makaranta, ilimi. Gwamna Dauda Lawal Dare ya biya backlog na ainihin kuɗin NECO da ake bin bashi a jihar Zamfara, kuma ya biya currently na 2023 wanda ake bin bashi waya wanda ba za a rubuta, ɗalibai suka rubuta, ya biya wancan. Sannan yanzu primary schools a faɗin jihar Zamfara, bayan ya umarci kwamiti su je su yi sampling inda ke bukatun makarantu wasu a yi renovating, suna nan sun bi, an kawo report. Yanzu idan zaka zagaya zaka ga makarantu da yawa an buɗe su, wasu an gama ma aikin, kamar ta kusa da ni, Sarkin Kudu Suleiman, block guda an gama, an yi renovating din shi. Akwai yawan ɗalibai, cunkoson ɗalibai a ajujuwa, amma yanzu za a ainihin faɗaɗa ajujuwan, a samar da kujeru domin rage cunkoso, a ba da damar yin karatu cikin salama. Wannan yana daga cikin manufofin da yasa dole ne idan mutum na gurin ci gaban jihar Zamfara ya goyi bayan tsare-tsare da wannan gwamnatin ta zo da shi, kuma dole ya ji daɗi ya ga cewa wannan ita ce irin gwamnatin da ya kamata ya goya ma baya, saboda irin manufofi masu kyau da layin da aka hau na ci gaban al'umma.
A da ya ƙarshe, mene ne fatanka da kuma kiranka ga al'ummar jihar Zamfara ga wannan gwamnati?
To, fata na shine yadda Dr. Dauda Lawal Dare ya ɗauko wannan tsari, wa'annan manufofi, wa'annan tsare-tsare na canza rayuwar talakawa, to muna fatar ya ɗaure akan haka, domin a baya da yawa sun ɗauko ire-iren waɗannan tsare-tsaren na ci gaba, amma da aka zo tafiya ta kai tafiya, wasu ba a je ko ina ba, suka yadda da waɗannan tsare-tsaren na ci gaban talakawa, suka ɗauko siyasa ga gadan suka sa a gabansu, wanda ya shagaltar da su daga yin ayyukan alkhairi ko ci gaba ga al'umma. Al'ummar jihar Zamfara, mun roƙi Allah da ya zaɓi mana alkhairi a zaɓen da ya gabata, kuma Allah ya ba mu Dauda. Abin da ya wajaba gare mu shine goyon bayansa da ya mashi addu'a, domin babu abin da ya kai addu'a muhimmanci ga shugaba. Duk dubarar shi, duk ƙarfin shi, bai da ƙarfi sai ƙarfin addu'a ta talakawa da goyon bayan su. Duk inda doka ta ce, gwamnati ta sanya doka ko wani tsari, mu yi ƙoƙarin mu bi dokan nan, mu ainihin zama masu yin biyayya ga shugabanni, sannan mu yi addu'a. Ina kuma fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ma jihar Zamfara zaman lafiya mai ɗaurewa na dindindin, ya yaye mana damuwar da muke ciki, ya kuma ainihin dawo mana da kwanciyar hankali da bunƙasar tattalin arziki ga wannan jiha tamu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.